Ba a taɓa samun waɗanda suka mori malamai ba irin gwamnatin Buhari. Ko ba haka ba? Ka gaya min abin da malamai suka samu. Sai dai 'yan daudu da 'yan fim. Ba haka aka yi ba? Ai mutum yana so a baje magana sai a yi ta. Sai wai ai malamai ma ana ba su kaza na ba. Wani malami aka taɓa ba wani abun kirki? Duk zargi ne da ƙarya. Zargi ne da ƙarya, ba a ba malamai abun kirki. 'Yan fim ake ba. Mawaƙa. Mawaƙi an ce za a ba shi miliyan 150. Ba haka ba ne? Yau wata nawa, wata nawa muna bara, muna neman naira miliyan 10, naira miliyan 10 mu sai gida, gida da za a aje yara ɗalibai su hadda Ƙur'ani. Ba fa ni za a saiwa gidan ba, ba ni ba ne. A'a, wannan gida ne da za a saye shi. Idan aka sayi wannan gida naira miliyan 10 a gyara shi, sai ya zama gidan kwanan ɗalibai waɗanda aka kawo su su hadda Ƙur'ani da karatun boko, wanda a cikinsu akwai marayu, akwai masu iyaye, su yi karatun Ƙur'ani su haddace a maida su garinsu. Wannan ba sadakatin jariya ba ne? Wanda Allah ya taimake shi ya sanya ba lahira sa yamawa ba? Naira miliyan 10 fa. Naira miliyan 10. Idan ka ce ana ba malamai kaza kaza, to ina suke? Naira miliyan 10. A wuri ɗaya da aka tura wannan bidiyon na neman wannan taimakon, aƙalla sama da mutum 10,000 sun kalla, ko musulmai. Ina naira miliyan 10 take? Ina take? Dududu nawa aka samu? Nawa aka tara? Jama'a muna fahimta? Don haka abubuwan nan a fili suke. Waɗanda suke moran al'amura suna gefe. Masu moran al'amura, amma addini ba shi ba ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka duk mai so malamai su fita daga siyasa ya canja tunani. Eh, wannan shine shawarar mu gare shi. Allah ya gyara zuciyarmu.